Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasaha marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Gimbiya inda take gaya ya haya cewa kada ka kuskura ko a mafarki ka taɓa sanar da sarauniya cewa kana kamun kayan lambu. Sai hayan murmushi ya ce, babu shakka kin yi gaskiya ke tauraruwa, domin kin bani labarin wannan macijiya da dafinta, kuma tuni wannan labari ya riga ya samu masauki a kunnuwana, kuma in Allah yadda zan riƙa kafa kafa da ita. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Bayan wani lokaci Gimbiya ta raka ya har ƙofar gida, kuma ta tsaya tana kallon sa har ya ɓace, sannan ta koma ciki. Da ya koma lambu sai nuna sarkin lambu kyautar sarauniya, shi kuma sai ya ƙara ja masa kunne cewa kai dai na gaya maka cewa ka kiyaye. Aka ɗauki lokaci mai tsawo ya yana aikin lambu, yana ci gaba da zuwa gidan sarki yana kai kayan marmari, kuma soyayya ta yi ƙarfi tsakaninsa da Gimbiya har yadda abin ke nema ya zame musu kamar ciwo. Sarauniya Zizarata a duniyar ta kuwa babu abin da ta sa a gaba kuma take kwaɗayi kamar aikata masha'a da saurayi ya. Ta gwada shi kamar sau shida, amma ko alama gane abin da take nufi bata gani a wurinsa ba. Ran nan dai sai ta kasa haƙuri ta ce masa, Yahaya, kana son rayuwarka kuwa? To wannan ita ce rana ta ƙarshe, in ka sake dawowa baka aikata abin da na umarce ka ba, to babu shakka ka gama rayuwa a duniya. Shi dai sai ya fita yana mai tunani tare da cewa Allah kai mun tsari daga sharrin wannan halakakken mace. Ya koma ya sanar da sarkin lambu abin da ya wakana, tare da sanar da shi cewa ni daga yau ba zan sake kai mata kayan lambu ba. Sarkin lambu ya amince yana cewa gaskiyarka, kuma na goyi bayanka. Ranar ta zo sai mu aiki wani ya kai mata. Ranar kai kayan lambu ta kewayo, aka tura wani ma'aikaci da na gidan sarki, shi kuma ya haya ya ɗauki na gidan Gimbiya. Mai kai na gidan sarki na zuwa sai sarauniya ta tambaye shi, yau ina ya haya? Shi ko sai ce, ranki daɗe, ai an sauya shi da ni ne, yanzu ni zan riƙa kawowa. Sarauniya Zizarar ta ce, to shikenan. Sai ta shiga tunani, wato yanzu matsiyacin yaron nan sun haɗa kai da sarkin lambu suna son su tona min asiri ko? To ai ba su isa ba, dan kwajelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, in sun san wata ai ba su san wata ba. Ta ce a sanar da sarki cewa lalle tana buƙatar ganin sa a cikin gida. Nan da nan jakadiya ta cika aikinta. Ana tsakiyar fadanci sarki ya yanke shari'ar da ke gabansa, ya shigo cikin gida ya samu sarauniya kace kace cikin kuka da hawaye mai ɗimbin yawa. Hankalinsa ya tashi har da durƙusa a gare ta, yana tambayar ta abin da ya faru. Sarauniya ta dube shi ta ce, Allah ya taimake ka, ina tausaya maka ne, na ga irin yadda kake son mutane da tausaya musu, amma kuma kullum abin mamaki ba a ƙaunarka. Ni ce kaɗai mai son ka tsakani da Allah, wanda hakan yasa ba na son riƙa ganin ka cikin ɓacin rai, shi yasa ba na faɗa maka wasu abubuwan. Sarki ce, lalle na san haka yake a ƙaunata, amma dan Allah menene dalilin kukanki a halin yanzu? Yasa gefen alkyabbas yana goge mata hawaye. Sarauniya ta ce, Allah kare maƙiyanka, in ban da raini da wulakanci da kuma rashin ganin girman sarauta, ina mai aikin lambu, ina sarauniyar sarki mai ɗimbin mulki da iko irin naka. Ta ƙara ɓarkewa da kuka tana cewa, gaskiya in baka gama da sarkin lambu ba to wataƙila shine ajalinka. Dan gabar da ke tsakaninku tun daga lokacin da ka sauke shi daga sarkin yaƙi, Allah ne kaɗai sani. Wadan ya ga saurayin nan ya haya kyakkyawa ne, shi ne ya sa shi ya zo ya nemi ni. Kamar ni ko mai mayar da ni oho, kai wannan wulaƙanci da yawa yake. Sai ka ce kai ba sarkin yankawa ne. Taho da sarki ya ji wannan zance sai hankalinsa ya tashi, ya fushi fushi mai tsanani, idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur. Ya tashi ya dunkule hannu yana ta bugun bango don ɓacin rai. Ita kuma sarauniya sai ta miƙe tana rarrashinsa tare da sanar da shi cewa shawara kawai ita ce ba tare da shawartar kowa ba ya zartar da hukunci. Ya tashi ya koma fada, ya tarar da shari'ar da ya fara tana jiransa. Nan take ba da umarnin cewa a kai wanda ake ƙara da shi kansa mai ƙarar gidan yara a kulle. Sun haɗu da fushin sarki. Sannan sai cewa 'yan majalisar su baya son ganin kowa, yana buƙatar zama shi kaɗai. Can sai nisa ya kira sarkin dogare ya ce masa, ka je ka zo min da sarkin lambu da mataimakinsa ya haya. Sarkin dogare ya ce, an gama, Allah ya huci zuciyarka. Sarkin dogare da tawagarsa suka nufi lambu, amma ya haya kaɗai suka samu.
Domin shi sarkin lambu baya nan, ya ɗan tattaki zuwa ƙauye kuma zai yi 'yan kwanaki. Ya sa aka yi wa Yahaya ɗaurin goro, aka auna shi zuwa wurin sarki. Ana isa wurin, tun kafin a yi wani bayani sai sarki ya daka sarkin dogare tsawa. "Sarkin lambu fa?" Sarkin dogare ya amsa, "Allah baka nasara, an ce ya je ƙauye, amma 'yan kwanaki kawai zai iya dawo. Saboda haka na aike da dogara gidansa, yana zuwa a taho da shi." Sarki ya ba da umarnin cewa a kai Yahaya gidan kurkuku a rufe tare da horo mai tsanani. Bayan kwanaki 7 kuma a dandake shi, wato ya zama ba namiji ba kenan. Kwanaki 5 da yin haka sai sarkin lambu ya dawo gari. Amma maimakon ya fara zuwa gidansa, sai ya ratse ta wurin aikin tukuna. Su kuma suka ba shi labarin cewa an zo an tafi da Yahaya, shi kuma ana can ana dakon zuwansa. Ya nufi gidansa a fusace, yana zuwa zai shige sai dogara suka furfuto suka nufo kansa. Ya roƙe su don Allah su bar shi shiga iyalinsa su gan shi tukuna, sannan ya fito su tafi. Wani dogari ya ce, "Mu ƙyale ka ka shiga? Ai kai ma ka san ba zai yiwu ba, kamar ba sarki ne ya aiko mu ba." Nan suka nufo shi za su cafke, amma sai watsar da su. Dama su 10 ne. Ya bi su ya fara daka musu kashi suka watse. Ya shiga gida ya ga iyalinsa, ya wuce ɗakinsa ya shiga irin ta yaƙi. Ya rataye takobinsa ga yawa jini na wuce, ya ɗauki garkuwarsa ya sungumi mashi, sannan ya sauya dokinsa su ya nufi gidan sarki. Mutane na kallonsa suna ta mamakin, yau lafiya kuwa? Tsohon sarkin yaƙi a cikin kayan yaƙi. Sarkin lambu ya isa fada, ya shiga har gaban sarki da dokinsa. Babu wanda ya tare shi dan kowa ya san jaruntakarsa. Ya dubi mutane ce, "Duk wanda ke son ransa ya fita, ina buƙatar gana da sarki. Wanda kuma ya gaji da zaman duniya sai ya zauna, ko kuma ya wani mugun motsi daban yadda da shi ba." Cika aiki suka zaburo za su nufo shi, shi kuma sai zare takobi. Sarki ya musu tsawa ya ce su fita. Kowa ya tashi yana fita, har da malamin nan da ke koyar da Yahaya. Amma sai sarkin lambu ya ce, "Allah gafarta malam, banda kai, kai ka zauna." Bayan da sauran jama'a sun fice, wato sun rage su uku kaɗai, sai sarkin lambu a kan dokinsa ya ce, "Na ji ka sa an kamo Yahaya babu gaira babu dalili, alhali yaro ya kiyaye mutuncinka, kasancewar shi ba mutumin banza ba ne. Yau zan sanar da kai gaskiya, matarka Zizaratu ita ce bakan makira, dan sau shida tana neman sa dan aikata masha a da ita, amma yana ƙi. A kullum al'amarin ya faru sai ya sanar da ni, kuma ganin abin ya yi yawa ne ya sa yaron ya ce shi ba zai sake zuwa gidanka ba. Na goyi bayansa don kiyaye mutuncinka. Hasali ma tun farko ni na gargaɗe shi a lokacin da na fara ganin alamu, na tabbatar sai hakan ta faru. Ni kaina ba don tsoron Allah ba da kuma gudun kada in ci amanarka, to da tuna an yi wacce ba a so. Aƙalla sau 5 tana kai min farmaki, kuma dan na ƙi amincewa ta kai suka na wurinka. Ka amince har ka cire ni daga ɓangaren yaƙi, kamar yadda ni na kayan lambu don wulaƙanci a dalilin makircin da sarauniya ta ƙulla. Ka riga ka yi nisa, babu wanda ya sai faɗa maka gaskiya don kana sarki, sai dai daga baya a je ana ta zinɗanka. Ranka ya daɗe, idan kana so a zauna lafiya a wannan gari, to kada a kuskura a taɓa Yahaya. In ku aka taɓa shi, to jini ko zai kwarara. Kar ka ga ran nan ka za an yi min bulala a lambu ban ce komai ba, ka ɗauka ko jarintakata ta ƙare ne. A'a, biyayya ce kawai. Ni da Yahaya in baka buƙatar mu ne a ƙasarka, sai mu tattara mu ƙara gaba. Da sarki ya ji abin da sarkin lambu ya ce, sai ya shiru, ya sunkuyar da kai cike da mamakin irin maganganun da sarkin lambu ya barbaɗa masa. Can bayan wasu 'yan daƙiƙoƙi sai sarki ya nisa, ya ɗaga kai, ya juya gefen malamin na ya ce masa, ko menene malam ya gani game da jawabin sarkin lambu? Sai malam ya ce, Allah baka nasara, ai abin da ka sani ne, lalle kafin a yanke wa mai laifi hukunci to ya kamata a bincika sosai. Kasancewar in aka yanke hukunci ba tare da bincike ba, to lalle akwai zalunci ko kuma son kai. Saboda haka Allah baka yawan rai, lalle a bincika al'amarin wannan yaro cikin nutsuwa. Ni kaina na yi matuƙar mamakin a ce wannan yaro ya farar da wannan al'amari da ake magana. Dan kwana daɗe ina lura da shi a matsayinsa na ɗalibi, duk da cewa ba a shaida mutum gaba ɗaya, amma ni dai a iyakar fahimta ta ban ga alamar yiwuwar samuwar irin wannan babban laifi da gare shi ba. Ranka ya daɗe, ya kamata a nazarin irin halayyar wasu matan, don ko su da shaiɗan duk tafiyar su ɗaya ce. Sarki ya ce, lalle gaskiya ce, Allah ya gafarta malam. To amma ni na san abin da zan yi. Ya dubi sarkin lambu ya ce, na ji duk abin da ka ce, amma ni zan bincika. Sai dai akwai sharaɗi. In har na fahimci cewa akwai sharri a cikin zancenka tsakaninka da sarauniya, to babu ko shakka zan sa a tsire ka gaba ɗaya kai da Yahaya.
Amma in zancen ka ya tabbata gaskiya, to lallai zan mayar da kai muƙaminka na sarkin yaƙi. Sai dai kuma ko kaɗan ba na son kowa ya ji wannan magana har sai na gama bincike na. Wato kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa da aka saba. Ko da yake akwai ɗan bambanci kaɗan da za a samu. Wato yanzu Yahaya zan ɗauke shi daga lambu zuwa inda zan iya samun sauƙin nazartar maganar da kyau. Halar da sarkin lambu ya ce, ji da bi, Allah ya taimake ka. Aka ba sarkin dogare umarnin fitowa da Yahaya daga jarin zuwa fada. Sarki ya ce masa, ya kai Yahaya, an yi min bayani kuma fushi yasa ne saurin yanke hukunci a game da kai ba tare da bincike ba. To yanzu wannan ta wuce, kuma daga yau na naɗa ka a matsayin mai kula da gidana na hutawa. Akwai ɗakuna biyu kusa da gidan, nan ne masaukinka. Yahaya ya godiya ya tashi ya fita. Sarki ya sallami sarkin lambu, shi ma ya gaisuwa ya fice. Bayan ficewar Yahaya da sarkin lambu, sai sarki ya fuskanci malam ya ce, Malam Amadu, kaga wannan lamari mai bakanta rai dai? Ni ko in har wannan magana ta tabbata gaskiya, to zan zama wanda ya fi kowa mamakin mata, don irin yadda na amince wannan mata, na sakan mata komai, na kori sauran mata na saboda son da nake mata. Kuma Allah ya gafarta malam, saboda amincewar da na mata ta sa na wulaƙanta ƴata har na sauya mata gida. Dan ma a wancan lokacin na yi dacen ɗaukar shawarar wasu mutanen kirki cewa kada in sa a sare wa ƴar ta kai. Malam, in har wannan magana ta tabbata, to daga yanzu matan ƙasa ta kaf za su riƙa wahala kamar yadda mazaje suke yi, har yaƙi za su riƙa zuwa, kuma za mu sa su a gaba sai an fara kashe su tukuna kafin maza su shiga. Kai har da ƴata duk za a haɗa, dan ba zan ƙara saurara wata ƴa mace ba. Sai malamin ya ce, Allah ya huci zuciyarka, ai laifin wani baya shafan na wani, dan duk ƴan adam ba su tare sun zama ɗaya ba. Allah cikin hikimarsa ya yi kowa daban-daban, kowa da irin halinsa da kuma irin fahimtarsa. Don ku akwai matan da in ka gansu har zuciyarsu sai ka rantse cewa waliyai ne, kuma hakan suke. Saboda haka na roƙon sarki ya huce kuma ya bi komai cikin nutsuwa. Sarki ya ce, haka ne malam. Shigar sarki cikin gida ke da wuya. Sai ya sanar da sarauniya cewa ya sa an kama Yahaya har ya ɗaure shi na tsawon kwanaki 5 yana jiran a yanke masa hukunci. Amma da yake jama'a ba san laifin da ya ba, sai suka yi ta ba da haƙuri. Ni kuma dan kada a ga kamar kan zalunci ne na ɗaure shi, sai na nuna musu cewa ke yayi wa rashin biyayya. Amma da roƙo ya yawa a gaban mutane da aka zo da shi, sai ne masa gargaɗi mai ƙarfi cewa ke uwar gijiyarsa ce, kuma daga yanzu duk abin da kika umarce shi to lalle ya aikata, kuma kada ya sake yin kuskure irin wanda ya da. Kuma dan nuna jama'a cewa na huce da kuma irin adalci na, sai na naɗa shi matsayin mai kula da gidan hutawa ta. Kin san tun da yaron nan Sallau mai kula da wurin ya koma ƙauyensu don lura da tsohuwarsa, ban sake ɗaukar wani a wurin na dindindin ba, sai dai dogara su je su share su rufe kawai. Sannan kuma sai na ga gaskiyar masu bani shawara cewa bai kamata a kashe yaro saurayi kuma kyakkyawa kamar Yahaya ba, gara dai a tsawatar masa. Murna ta lulluɓe sarauniya a ɓoye don jin cewa sarki ya umarci Yahaya da ya mata biyayya a game da duk abin da ta umarce shi. Nan take kuma ta ji wani shauƙi mai tsananin gaske na kaɗaituwa da Yahaya ɗin ya zo mata. Shi kuwa Yahaya sai mayar da hankalinsa wurin ci gaba da kulawa da gidan huta sarki. A kullum in ba aiki yake yi ba, to yana tare da sarkin lambu ko kuma yana makaranta wurin malaminsa. Dan ku akwai mai tsaro a gidan hutawar, kuma a ɗabi'ar sarki baya zuwa sai ya aiko cewa yana nan tafe. Waɗancan abubuwa da suka yi ta faruwa, waɗanda kuma suka sa tsoro a cikin zuciyar Yahaya da kuma tunanin cewa yanzu ba shine ke kai kayan lambu gidan 'yar sarki ba, sai suka sa aka ɗauki kwanaki Yahaya bai je wurinta ba. Ran nan da ya kasa haƙuri ya ce a cikin ransa, bari dai in je in gaida Gimbiya. Ya je ya same ta cike da baƙin ciki kuma har ta fara fita hayyacinta. Yahaya magana duniyan nan, amma Gimbiya ta ki amsawa. Can sai ga hawaye shar shar suna gangarowa daga cikin idanunta. Ta buɗe bakinta tana magana, babu shakka ko maza kuna da wuyar riƙe al'amarin soyayya. Bayan mace ta amince tare da sallamawa ta ba ku amana, amma gashi ko ina ba a kai ba har ka zo mu buri-buri. To ina kuma ga ka aure ni na koma ƙarƙashin ikonka. Saboda haka ina roƙonka ya kai masoyina, dan Allah kada ka ci amanata. Yahaya dokar da kai ya ce, ni dai haƙuri kawai zan baki saboda rashin zuwa na tsawon kwanaki masu yawa haka. Gimbiya ta ce, to menene dalilin rashin zuwan naka har kwana 11? Yahaya amsa mata da cewa masoyinki yana can kwana 5 a gidan yari cikin tsutsotsi da sauro da ƙwari da sauran wahalhalu.
Amma ba ki sani cewa waɗannan ba su suka fi damuna ba fiye da ƙaunarki da kuma tunaninki. Babbar sa'ad da na yi kasancewar zoben kenan hannuna, da na kalle shi sai in samu nutsuwa har in samu damar yin bacci. Kuma lokacin da na fito sai tsoro ya lulluɓe ni da kuma kasancewar da hankali na baya jikina. Kuma in na zo a wancan lokaci kika gani, to hankalinki na iya tashi. Shine na je na sarara tare da fuskantar sabon aikina. A haka har hankalina ya dawo jikina. Wannan shine dalilin rashin ganina na tsawon waɗancan kwanaki. Amma kuma yanzu ina fatan komai ya wuce, dan gani a wurinki ya ke sarauniyar raina. Tausayinsa ya kama Gimbiya ta ce, ya kai inuwar raina, kai ko menene dalilin da yasa aka kai ka wancan mugun gida? Yahaya ya ce, in kin tuna kwanaki kin yi min gargaɗi akan cewa in kula da macijiya kada ta sare ni ko? To zancen ki ya tabbata gaskiya, dan kwa ta kawo min sarar, amma cikin ikon Allah ba ta yi nasara ba. Ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da sarauniya ya labarta mata, sannan ya ce sarki ya yarda da zancen matarsa, yasa aka kama na aka kai ni gidan yari tare da umarnin cewa a dandake ni bayan kwanaki 7. Allah ya taimake ni sarkin lambu ya je fanshe ni, amma ba dan haka ba ai da tuni na gama yawo. Wani gaurayen tausayi da kuma murna ya kama Gimbiya sai ta ce, ai dama na gaya maka, ita wannan mata gara saran gamshe ka da saranta. Ni dai babu abin da zan ce sai dai in sake baka haƙuri, kuma in yaba maka dan ka isa da. Dan da a ce kai mutumin banza ne irinta, to lalle da ka biye mata kun yi shashanci, kun halaka tare. Suka dai ci gaba da hirarsu irin ta masoya har zuwa lokacin koma Yahaya gida ta raka shi. Aka ɗauki lokaci kamar ba a taɓa yin wata magana irin wadda ta shafi Yahaya da sarauniya ba. Ran nan sai sarki ya shirya tafiya zagaye na kwana 7, amma ce baya son tafiya da mutane da yawa don yana son wannan ta kasance ziyarar bazata ce a wurin hakimin da zai zarta ɗin. Sai ɗebi mutane 10 kacal ya bar waziri tsaron gari. Aka yi masa rakiya kamar yadda aka saba, shi kuma ya ci gaba. Ya iso yankin wani hakimi sai ya sanar da shi cewa yana son zai yi 'yan kwanaki a nan don hutawa, amma baya son kowa ya sani. Aka kai jama'arsa masauki, ya ce su je su huta har sai lokacin da ya neme su. Ba tare da sanin kowa ba, ya ɗebi amintattu guda 2 daga cikinsu tare da sarki suka sauya kamanni kamar masu fatauci, suka juya suka koma cikin gari. Akwai wani gida wanda ba shi da nisa da gidan huta sarki, wanda kuma mallakinsa ne. A nan ya sauka. Ya umarci waɗannan amintattu nasa cewa su je kusa da fada su yi ta kara kai nasu cikin sirri, su lura da kyau. Matuƙar sarauniya ta fito komai dare komai rana, duk inda ta sa ƙafa ko kuma ta je, to su rugo su sanar da shi. Suka ce an gama. Washe gari tun safe har dare babu abin da ya faru. A rana ta 3 da tafiyar sarki, can bayan ɗaga hantsi, sai ga sarauniya ta fito tare da wasu yardaddun bayanta su 5, 3 maza 2 mata. Ta nufi gidan huta sarki ta shige tare da kuyangi, ta bar maza a ƙofar gida ƙarƙashin wata itaciya suna hutawa. Duk a idanun waɗancan amintattun bayi na sarki haka ta faru. Suka shiga wurin sarki suka ce yanzu da ya bata da nisa da shi, don kuwa tana cikin gidan hutawarsa. Ya fito cikin sauyin kamanni da umarnin cewa kada kowa ya bi shi. Akwai wata 'yar hanya da ta bi ta bayan gidan, ta nan sarki ya kewaya ya kama katanga ya haye, ya saɗaɗa ta baya har sai da ya gane ɗakin da ya haye kuma ga alama yana aiki ne a ɗaya daga cikin ɗakunan sarki. Ga alama kuma ya riga ya gaida sarauniya kafin ya koma bakin aikinsa. Sarki ya hango sarauniya can tsakar gida tare da kuyanginta tana ta shawagi cikin iko da isa. Sarki ya ƙoƙari ya ja jikinsa zuwa ƙarƙashin wasu furanni da ke bayan tagar ɗakin hutawarsa. Ya laɓe a daidai lokacin da yake jiyo maganar sarauniya tana cewa kuyangin, sai ku koma can babban gida, ni ina tahowa can anjima. Dan ba na son yawan damun mutane ne nake tunanin in zo nan kawai in ɗan huta kaɗan. Ba su daɗe da tafiya ba sai ta wuf ta shiga ainihin ɗakin da sarki ke hutawa. Ta kama tagar ɗakin ta buɗe. Sarki da ke laɓe bai ankara ba, kawai sai gashi yana kallon sarauniya ƙarara. Ya dukar da kansa, ita kuma ta kalli inda yake laɓe. Amma ikon Allah hankalinta ashe ba a wurin yake ba. Ta rabka ya kira shi kuma ya shigo yana zaton ko za ta ce an yi wani abu ne ba daidai ba. Ta dube shi ta ce, ya kai kyakkyawan saurayi Yahaya, na lura dai kai yaro ne, ba ka san me son ka ba, kuma ba dan na matuƙar son ka ba, da tuni ka zama ɗan gida a lahira. To dai ka ga yanzu daga ni sai kai, kuma lalle ne ka bi umarni na. Idan ka bi umarni na, kai ma zan ƙyale ka ka huta.
Ba zan sake damun ka ba. In kuma har ka amince cewa bayan wannan karan za ka ci gaba da yi mun biyayya, to lalle ka sani cewa babu wanda zai fi ka jin daɗi a garin nan. Don duk tsananin mulkin wannan tsohon, idan na gifta masa kara baya tsallakewa, saboda tsabar zona da yake, kuma bai taɓa mun musu ba. In kuma har kana tsoronsa ne, to ka sani cewa yana can ya tafi gewaya. Sarki da ke laɓe da ya ji irin butulcin matarsa, ransa ya matuƙar ɓaci, hankalinsa ya tashi, duniya ta yi masa baƙi ƙirin. Ya tuna irin yadda ya saka mata komai, iko da mulki da a hannunta. Ya tuna yadda ta yi sanadi da makirci ya kori sauran matansa uku. Ya kuma tuna yadda ta sa ya wulaƙanta sarkin yaƙinsa wanda yake matuƙar ji da shi ba tare da haƙƙinsa ba, da kuma yadda wannan makiran mata ta sa ya wulaƙanta 'yarsa da sauran wasu abubuwa marasa kyau ga jama'arsa. Ya ciji ɗan yatsansa da ƙarfi har jini ya riƙa ɗiga, amma zafin bai dame shi ba, dan yana so sai ya ga ƙwal uwar da ka. Sai ya haya ce, to amma ya kamata ki ji tsoron Allah, ki sani cewa abin da kike nema da ni haramun, sannan kuma akwai wani haƙƙi na aure a kanki. Kin zama mace amana, kuma in shi mai martaba baya kallon mu, to ai Allah yana kallon mu, yana kuma kallon abin da muke ciki. Dan Allah ina roƙon ki ƙyale ni, kuma ni a wurina zan ɗauka cewa wannan bai taɓa faruwa ba, kuma ba zan faɗa kowa ba cewa kin zo nan. Sarauniya Zizarat ta ce, to shin ka manta cewa Allah ɗin da kake magana mai gafara ne, kuma kullum neman gafararsa muke yi? Sannan kuma da kake magana cin amanan mijina, shin ka san ko kuyangi nawa shi sarkin yake keɓewa da su, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba? Ko ko ni kaɗai ya tsayawa? Yahaya ce, wataƙila in baki manta ba, kin ce kuyanginsa, kuma kin sani cewa halan ne su a wurinsa ya keɓe da su ko? Kai dakata, kada ka tsaya ka nemi kamun wani ƙabli da badi. Idan kana son ranka, to ka bi umarni na kawai ka huta. In ba haka ba kuwa, to lalle zan maka sharri fiye da wanda ne wa sarkin yaƙi. Na san wataƙila kuwa ya taɓa baka labari ko? Tana yin wannan magana sai ta wuf ta rufe ɗakin da suke ciki, ta riƙe mabuɗin a hannunta. Masu sauraron mu, anan za mu sa aya cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasahar marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.